Bismillahirrahmanirrahim. A gidan marayu, babi na uku. Ɗagowa mama ta yi da sauri ta ce, "Wai ni kam wannan yarinyar 'yar gidan uban waye? Waye babanta a ƙasar nan? Me ta taka da ta zo har cikin gidan sarauta ta yi kisan kai? Lallai za ta ɗanɗana kuɗarta, sai ta yi da na sanin zuwanta duniya, ko waye ubanta." Shiru Yarima ya ba tare da ya ce komai ba. Yana wasa da yatsunsa. Hajiya Babba ta nisa ta ƙara cewa, "An samu labarin iyayenta? Waye ubanta? Lauyoyi nawa suka ɗauka?" Har yanzu ba a samu labarin iyayenta ba, don har yanzu babu wanda ya zo police station ɗin da magana. Girgiza kai kawai mama ta yi ta ce, "Wa ya sani ko kurma, wa ya sani ko karuwa ce?" Da sauri Yarima ya ɗago kai ya kalle ta domin kalmar ta daki zuciyarsa. Nan da nan ya ji ransa ya ɓaci. Fatimansa aka jifa da kalmar sunan karuwa. Kallon yadda ya ɗago kai mama ta yi ta ce, "Eh, babu mamaki ko karuwarsa ce. Dan za a iya haɗa baki a yi komai da su, za su iya sai da ransu saboda neman suna. Babu ko tantama kuɗi aka saka mata aka haɗa baki da ita don kashe shi. To wallahi yadda ta kashe shi sai an kashe ta, karuwar banza." Zumbur Yarima ya miƙe, idanuwansa jajir. Zuciyarsa na tsananin harbawa da sauri da sauri. Ba zai iya jure sauraron waɗannan mugayen kalmomin da ake jifan Fatima da shi ba. Domin Fatima baiwar Allah ce. "Mama, bari in je, akwai binciken da nake so in ci gaba da gudanarwa. Domin kin san gobe za a miƙa takardar tuhumar ta kotu. Jibi kuma za mu shiga, to bani da sauran lokaci da zan tsaya. Ya kamata in shirya komai kafin jibi." Jinjina kai mama ta yi cike da gamsuwa da kalaman Yarima ta ce, "Allah ya bada sa'a, Kabiru." "Amin, mama." Ya juya da sauri ya fice a falon. Yana tafe yana sakawa da warwarewa yadda zai ɓullo wa wannan matsala. Anya baya tunanin da ya ɓullo mata ɗazun sai ya yi amfani da shi ba? Ina zai samu Barista Abdul da matarsa Barista Hauwa'u? Tabbas su ya kamata ya nema domin su ne zai kai kukansa. Su share masa, su rufa masa asiri, su tsaya Fatima ba tare da kowa ya sani ba. Jikinsa har rawa yake, ya ciro wayarsa ya zauna cikin mota ya shiga scrolling contact ɗinsa. Hankali a tashe yake neman lambar barista. Idanuwansa ya rufe, ya duba contact ya fi sau 20 bai ga contact ɗin ba. Sai da ya fidda da ganin contact ɗin sannan ya ga Barista E. Ya yi masa saving da shi. Nan da nan ya yi dialing, cikin sa'a ta shiga. Daga can ɓangaren aka ɗauka, "Ranka ya daɗe Barista Kabir. Allah ya ja kwana. Dama kana duniya?" Cike da barkwanci ya yi magana. Ɗan murmushin gefen kumatu Yarima ya yi, wanda hakan bai hana dimple nasa shigewa ba. Ya ce cike da ƙasaita, "Ba na son shaƙiyanci." Dariya sosai Barista Abdul ya ce, "Ba dai ka kira ka faɗa min aurenka ba, don na san in ba aure za ka yi ba ba za ka neme ni ba. Barista, don rabona da kai tun shari'ar da muka gabatar last 2 year da muka nemi agajin fasihin barista." Cikin ƙosawa da magana Yarima ya ce, "Yanzu duk mu ajiye wannan magana. Na kira ne saboda wata muhimmiyar buƙata da ta taso min, wanda ina son insha Allahu babu wanda zan tunkara daga maganan nan ya tsaya min idan ba kai ba." Dan nutsuwa Barista Abdul ya ce, "To Allah ya sa dai lafiya, me ya faru?" Ajiyar zuciya Yarima ya ce, "Yaushe zan same ka a gida kai da madam?" "Ranka ya daɗe, ba ma gari gaskiya." Sai da gaban Yarima ya yanke ya faɗi. "Amma yau insha Allahu za mu biyo jirgin ƙarfe 4, ni da madam za mu dawo gari. Zuwa bayan isha'i za ka iya zuwa mu tattauna matsalar." Wata sassanyar ajiyar zuciya Yarima ya sauke tare da hurar da iska a bakinsa ya ce, "Alhamdulillah. Allah ya kai mu, amin." Suka yi sallama. Motarsa ya tada da sauri ya tada ƙura ya fice daga gidan a guje. Gidan Aminin sa Ahmad ya nufa, ya tarar da shi yana shirin fita aiki. Ya shirya tsaf cikin shigarsa ta suit, hannunsa ɗauke da rigar doctors. Fara ƙal, yana ta sauri. Yarima ya shiga, "A a a, ai ina shirin yau in je bikon ka ne tun da jiya daga shawara na ga ka yi fushi. Saboda soyayya ta rufe maka ido, kana nema ka ji a kanka matsala." Kujera ya nema ya zauna ya dafe kansa ba tare da ya ce wa doctor komai ba. Doctor ne cikin tsokana ya ce, "Kai fa miskili ne. A yi ta magana kana jin mutane, ga sarauta da kake fama da ita. Ita ma ta taru ta yi maka yawa." Ɗan tsaki Yarima ya ce, "Na samo mafita." Shi ma Ahmad da sauri ya nemi waje ya zauna yana fuskantar Yarima. Ɗago rinannun idanuwansa ya sauke kan Dr. Ahmad. Sannan ya fara magana cike da ƙasaita. Fuskarsa ɗaure tamkar bai taɓa murmushi ba. "Na janye akan tsayawa Fatima shari'a. Na kira Barista Abdul ɗazun, zan ɗora su biyu akan shari'ar. Shi da matarsa Barista Hauwa. Na san insha Allah za su tsaya mata kuma za su yi nasara." "Ta yaya za su yi nasara? Kana nufin ka fi su iya gudanar da shari'a ne?" "Na san ta yaya za su yi nasara akan shari'ar kisan kai. Shari'ar da duniya ta shaida ita ce ta yi kisan.
Duk wannan ba damuwa ba ne, ina da tabbacin Barista Hauwa'u matar Abdul ta iya shari'a, ta san kan komai. Sannan mace ce, duk yadda za a yi ta bincike Fatima za ta yi. Zan ba ta tip akan komai yadda ba za a samu matsala ba. Girgiza kai kawai Ahmad ya ce, to shikenan, Allah ya ba mu mai rabo sa'a. Sannan ka kiyaye kada asirin ka ya tono. Dan idan asirin ka ya tonu ka san sauran a masarauta. Murmushi kawai Yarima ya kwantar da kansa jikin kujera ya ce, kai dai je ka aikinka kawai, ka bar ni a nan, ina so in yi nazari. Ɗage kafaɗarsa dakto ya juya ya ce, sai na dawo. Oke kawai Yarima ya ce tare da rintse idanuwansa ya faɗa duniyar tunanin Fatima. Babban bala'i yana shirin tunkaro mu, Hajiya. Ko kin san Fatima tana hannu? Sannan ta tabbatarwa da hukuma cewa ita ce ta yi kisan kai. Dafe ƙirji Hajiya ta yi haɗi da kiɗimewa ta ce, tabbas dole in bar garin nan. Domin kuwa kusan yadda aka yi Fatima ta bar gidan nan. Yanzu ana shiga kotu za a buƙaci Fatima ta faɗi ita wace ce, cewa za ta yi ita 'yar gidan marayu ce. Kaga kuwa dole a nemo ni, dan dole a kira mu, mu ne masu kula da gidan marayu. Tagumi Haruna ya shiga girgiza kai. Lallai muna cikin bala'i, amma shawarar da zan baki ita ce, kada ma mu gudu, Hajiya. Zumbur Hajiya ta miƙe tana kaɗa kai cike da masifa ta ce, me kake nufi Haruna? Kada mu gudu mu tsaya a kashe mu? Mu tsaya Fatima ta tona mana asiri ta faɗa wa duniya abin da ake aikatawa a gidan marayu? Hukuncin da za a yanke mata mu a yanke mana kenan? To kaga idan zaka je ka bar jirana. Girgiza kai Haruna ya tare da ƙasa da murya ya ce, Hajiya, kwantar da hankalinki ki ji. Ina so ki yi tunani ki yi aiki da hankali. Idan muka gudu aka tsare Fatima ta faɗi gaskiya, to tabbas komai daren daɗewa sai an kamo mu. Hotonmu za a yi yawo da shi a faɗin jihar nan, domin kamar mun yi faɗa da gwamnati ne. Sannan kada ki manta yaron da ta kashe jinin sarauta ne. Za a ɗauki mummunan mataki a kanmu. Abu ɗaya ne idan Fatima ta tona asiri mu ce ba mu san ta ba, ba mu taɓa ganin ta ba, duk da ma'aikatan gidan nan za mu bi mu rufe musu baki. Sannan kin san ko sauran yara ba kowa ya san Fatima ba, saboda ba ta shiga harkar jama'a. Sunan abu na gaba ƙawarta za mu ɓoye Bilkisu. Shikenan mun rufa kan mu asiri. Tunda Haruna ya fara bayani hankalin Hajiya ya fara kwanciya. Tabbas ya kawo shawara, hakan za a yi. Neman waje ta yi ta zauna ta ce, tabbas maganar da kai akan hanya take. Idan ba haka ba to wallahi za a yi walƙiya, asirin mu zai tono. Asirin kowa zai fallasa. Hakan za a yi. Nan suka ci gaba da kulle-kullen su. Inda suke zama can baya wajen kicin. Bilkisu, ya kamata ki daina tada hankalinki akan ɓatan Fatima. Don Fatima ta tafi da wuya mu ganta. Don Hajiya ta ce tunda aka fita da su zana jarabawar JAMB da aka gama ba san inda ta yi ba. Sun nemi har sun gaji. Fuskar ta cike da hawaye ta sa tsumman zanin da ta share hawayenta. Ta mai da duban ta gare ta ce, Maryam kenan. A cewar su Hajiya ba, amma su san inda take, ko ma menene ya sa Fatima su ne sanadi. Allah ya saka mata, sannan Allah ya kawo ƙarshen wannan masifar da ke faruwa. Allah ya kawo sanadin da za a yi walƙiya halin kowa ya bayyana, asirin kowa ya tono. Allah ya yi mana sakayya saboda mu ma ba a san ranmu ƙaddarar mu ta faɗo a zama marayu ba. Kuka sosai Bilkisu take tana jin raɗaɗin rashin aminiyarta ‘yar uwarta Fatima. Ba tare da Maryam ta fahimci komai ba a kalaman Bilkisu. Ta ci gaba da lallashinta da ban haƙuri akan ta cire Fatima a zuciyarta. Ta yi mata addu'a. Zaune yake bayan sallar isha a babban falon gidan Barista Abdul. Ba ka jin ƙarar komai sai ƙarar fanka. Sai kuma bayani da Yarima yake koro wa barista da matarsa har ya gama. Tabbas sun jinjina wa al'amarin, kuma jikinsu duk ya yi sanyi da jin labarin da abin da ya faru a kan 'yan gidan marayu ne. Barista Hauwa'u ce ta lula duniyar tunani. Tabbas wannan al'amari akwai rikitarwa. Tana jin ƙarfin gwiwa akan wannan shari'ar ko da yarinyar ta aikata. Sannan wannan shari'ar tamkar jihadi ce, fatanta Allah ya ba su sa'a. Barista Abdul ne ya ajiyar zuciya ya ce, ka kwantar da hankalinka barista, ni da madan insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu. Wajen shari'ar nan za mu tsaya bakin rai bakin fama wajen yin wannan jihadin. Babu wata alfarma da zaka nema a wajenmu wadda baka same ta ba, barista. Gyara zama barista wata yi matar Abdul ta ce, barista, ka yi addu'a kawai, amma insha Allah ko da Fatima ita ta yi kisan nan, za mu san hanyar da za ta kuɓuta da yardar Allah. Insha Allahu gobe in ni da oga za mu je kotu, mu kai takardunmu, mu shigar da sunayenmu a matsayin waɗanda za su tsaya wa Fatima a shari'a. Jinjina kai Yarima ya yi cike da jin daɗi ya ce, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba mu sa'a.
Amin suka haɗa baki dukkansu, sannan Barista Abdul ya kalli matarsa ya ce, "Gobe idan mun bar kotu za mu je station ɗin. Ke ce za ki zanta da Fatima cikin hikima da wayo. Ina so ki yi amfani da ƙwaƙwalwarki da fasahar da Allah ya baki wajen yin tambayoyi da ita." Jinjina kai Hauwa'u ta yi ta ce, "Insha Allahu ba za a samu matsala ba." Allah amin. Suka haɗa baki nan suka ci gaba da tattaunawa. Washe gari Barista Abdul da madam ɗinsa suka je kotun aka kai takarda. Yarima ya musu text message ya sanar da su shi ma yana wajen. Ai kuwa ba su ɓata lokaci ba suka je suka gabatar wa kotu abin da ya kawo su. Na aka shiga kallon kallo, kowa a wajen kallon su yake yi a matsayin su na masu tsayawa wadda ake tuhuma da laifi. Na aka rattaba sunansu tare da sanar masu da gobe za a gudanar da shari'a ƙarfe 10. Yarima Tarkan bai san su ba aka yi acting yana miƙa wa barista hannu. Suka gaisa suka wuce suka bar kotun. Shi ma Yarima yana barin wajen gida yayi. A babban falon sarki ya tarar da iyayen nasa duka. Ya tsugunna har ƙasa ya kwashi gaisuwa. Sannan ya gabatar da mai martaba da iyayen nasa yadda aka yi. Mama babba Allah Allah take yi. Magana jikinta har rawa yake wajen tambaya. "Kabir, yaya, an samu masu tsayawa al'amuran yarinyar can kuwa?" Ba tare da wani shakka ba Yarima ya ce, "Eh, an samu mama. Mata da miji ne ma su biyu za su tsaya mata." Jininta na tsuma ta ce, "What? Kana nufin yanzu da lauyoyi biyu za ka fafata a kotu?" Jinjina kai Yarima ya yi, sai a sannan mai martaba ya ce, "Ai yaron naki gwarzo ne a wannan fannin, ki kwantar da hankalinki, ba za a samu matsala ba." Jinjina kai Yarima ya ce, "Insha Allahu ranka ya daɗe." Ita dai mama babba bata ce komai ba. Sai ruɗani da ta shiga da tsananin tunanin yadda za a iya tsayawa mai laifi bayan an tabbatar mata da iyayen yarinyar ba su bayyana ba. Ko da aka fito da Fatima don ta gama da Barista Hauwa, da ta fito, ko da aka fito da Fatima don ta gana da Barista Hauwa, da ta fito ta yi mamakin ganin kyakkyawar mace fara tas da ba za ta wuce shekaru 26 ba a duniya. Fatima ta sha jinin jikinta da ta fito cike da fargaba take, sai dai ganin matar ta yi mata ɗan murmushi ya sa ta ɗan samu relief. Duk da ba wai ta kwantar da hankali ba ne. Tsayawa ta yi ƙiƙam a kanta tana ƙare mata kallo. Murmushi Barista Hauwa ta yi ta nuna mata gefen da ta ce, "Zauna mana Fatima." Samun kanta ta yi da kasa yi mata musu ta zauna a ɗarare. "Sunana Barista Hauwa'u Mu'azu. Ni ce lauya da zan tsaya miki a shari'a ni da mijina Barista Abdul. Amma shi yana waje, shi ya turo ni wajenki don in zanta da ke akan abin da ake yi miki ƙazafi da shi ake zargin ki, wato kisan kai. Shin menene gaskiyar lamarin?" Already Hauwa'u ta saita recorder ɗinta wanda za ta gabatar da Barista Yarima ya saurara. Girgiza kai Fatima ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Ni ce na kashe shi. Ba ƙazafi ba ne kuma ba zargi ba ne." Gyara zama barista ta yi ta ce, "Haba ƙanwata Fatima. Ba na so ki ringa ƙirƙiro wa kanki laifi kina ɗora wa kanki. Ko da ke ce kika yi kisan nan bai kamata ki ringa amsa haka ba." Cike da ƙwarin gwiwa. "Shin kina so a kashe ki ne? Hukuncin fa kisa ne." Juyar da kai Fatima ta yi, nan da nan hawaye ya shiga zarya a idanunta. Ta ce, "Da ma kun fitar da hannunku daga wannan shari'ar. Kun miƙa ni ga hukuma a kashe ni a matsayina na mai laifi. Sannan ko da an kashe ni ba ni da wani amfani a wannan duniya. Dama ni ba kowa ba ce face marainiyar da aka tsince ni a bakin kwata, wadda ba ta da wani gata a wannan duniya." Kalamanta sun taɓa zuciyar barista, nan da nan jikinta ya sanyi ta ce, "Fatima, ki daure ki faɗa min yadda aka yi kika yi kisan nan, da dalilin da ya sa kika yi kisan nan. Ni na yi miki alƙawarin kuɓuta, sannan ni da mijina mu za mu zame miki gata a wannan duniya." Girgiza kai Fatima ta yi ta ce, "Na gode da karamci da ƙauna. Na san duk ƙaunar da kuke yi min ba ta kai da mutum ɗaya da yake min ba a wannan duniya. Shi ma haƙuri zai yi ya bari a kashe ni." Ta fashe da kuka mai ban tausayi. "Ki shiru Fatima, ki daure ki sanar da ni dalilin da ya sa kika yi kisan kai. Idan wani ne ya sa ki kisan ki sanar min. Babu wanda ya sa ni, ni ce kawai na yi kisan dan kaina. Ba ni da sauran amsan da zan baki." Duk yadda barista Hauwa'u ta yi akan Fatima ta sanar mata da yadda abin ya faru ta ƙi. Ta yi iya ƙoƙarinta amma abin ya ci tura. Sai kuka kawai da Fatima ke rerawa. Hakan nan lokacin da aka ba su barista tana ji tana gani. Aka tasa ƙeyar Fatima aka wuce da ita. Jiki a sanye ta fito ta samu mijinta a mota. Ya ja motar. A hanya take sanar da shi yadda suka yi da Fatima. Waya ya sa ya kira Yarima ya sanar da shi yadda barista suka yi da Fatima. Hankalinsa a tashe ya ce, "Gashi nan zuwa." Yarima wanda ke zaune a ɗakinsa bayan ya dawo kotu yana tunanin yadda shari'a za ta kasance. Ya miƙe a fusace jin bayanin da barista Abdul ya yi mishi.
Na Fatima ta ƙi ba su wani bayani. Yana fitowa gidansa ya cikin tsananin tashin hankali ya isa gidan. A falo ya tarar da su, da alama ba su daɗe da shigowa gidan ba. Suna zazzaune, barista Hauwa'u tana ‘yan rubuce-rubuce a takarda. Bayan sun gaisa ne barista ta gabatar mishi da rikodin ɗin muryar Fatima na tattaunawa da suka yi. Dafe kansa kawai yayi bayan ya gama sauraron komai. Nan da nan hankalinsa ya ƙololuwar tashi ga wani haushin Fatima da ya ziyarci zuciyarsa a karo na farko. Ɗago rinannun idanuwansa ya sauke su akan barista Abdul. Da ƙyar yake motsa leɓɓansa ya ce, "Barista, me yarinyar nan take nufi? Ta zaɓi a kashe ta ni in shiga uku ko? Ko me take nufi?" Ɗan murmushi barista Abdul ya ce, "Ka dai ji abin da take faɗa. Sannan barista ta tabbatar min da yadda take magana cike da confidence akan ita ce ta yi kisan, shi zai baka mamaki." A fusace Yarima ya ce, "To idan ma ita ce ta yi kisan, me yasa ba za ta faɗa mana dalilin na yin kisan ba? Ko kuwa ana kisa babu dalili ne? Idan wani ne ya sa ta yi kisan, ta faɗa mana, ta tsaya tana wahalar da mu. Fatima na nema in rasa farin ciki na a karo na biyu. Fatima na nema ta sa zuciyata ta buga in mutu in bar ta cikin ƙunci da masifar da take ciki. Fatima ta ƙi tausayawa kanta, ta tausaya min nima." Zuwa yanzu Yarima ya kai ƙarshe cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Hannu ya sa ya dafe kansa, zuciyarsa na harbawa tamkar za ta faso ƙirjinsa ta fito. Da yanda dama da ya cire ta cikin zuciyarsa. Da yana da dama da ya cire ta cikin zuciyarsa. Amma ta yaya hakan zai kasance bayan Fatima ita ce jinin da ke yawo a jikinsa har zuwa cikin zuciyar tasa? Rintse idanuwansa yana tuno abubuwa da dama da yasa ba zai iya barin ta ba. Tunda ya dafe kansa, barista Abdul mai da madan ɗinsa suke kallonsa cike da tausayawa. Barista wacce ce, "Ka kwantar da hankalinka Yarima, insha Allah Fatima za ta kuɓuta da yardar Allah." Ɗago kansa ya cikin ƙosawa ya ce, "Ta yaya?" "Addu'a za mu duƙufa yi, sannan mu haɗa a kotun gobe." "Shikenan barista, na gode, Allah ya kai mu gobe, ni zan je gida. Ka tsaya mu ci abinci mana, don daga ganin ka baka da lokacin cin abinci ma." Cewar barista Abdul. Girgiza kawai kawai Yarima ya tare da sauƙi ajiyar zuciya ya ce, "Na ci ɗazun a gida, bari in je kawai." "To shikenan, sai Allah ya kai mu gobe." Yana musu kai kawai yayi ya juya ya fice jiki a sanye, dukkan su kallo suka bi shi da shi mai cike da tausayawa. Washe gari da sassafe Yarima ya shirin sa tsaf cikin ƙananan kaya. Riga jeans da polo shirt mai kyau wanda suka yi matuƙar amsar jikinsa. Amma hakan bai hana rama fitowa a jikinsa ba, fuskarsa ta yi fayo kamar ya yi zawo da amai. A can fadar sarki ya tarar da ahalin gidan dukkansu. Bayan ya gaida iyayen nasa ne suka yi masa addu'ar samun nasara. Sannan ƙannensa biyu suka faɗa masa buƙatarsu na son zuwa kallon shari'a. Jinjina musu yi, a shirye suke. Nan da nan aka ba da motoci da matakan tsaro waɗanda za su yi masa rakiya zuwa kotun. Courts. Mutane ne cike da kotun har waje waɗanda ke so su ga yadda wannan shari'a za ta kasance. Kallo ɗaya za ka yi ma kotun ka tabbatar ba ƙaramar shari'a za a yi ba, duba da yadda take cike maƙil da ɗan adam. Kotu. Kowa ya miƙe a lokacin da alƙali Abubakar As-Sadiq ya shigo kotu. Bayan ya zauna sannan kowa ya sami matsugunni ya zauna. Ya mai girma mai shari'a, a yau ne ranar 28 ga watan Jun. Kotu za ta saurari ƙarar da ake yi na Fatima Zahra, wadda ake zargin ta kashe ɗan sarki Yarima Habib kuma babban ɗan siyasa. Bayan an miƙa ma alƙali takardun shari'a, ya gyara gilashin da ke manne a idon shi, wanda ya fiddo da ainihin kalarsa da dattako na shekarun shi. Ko lauyoyin wanda ke ƙara da wanda ake zargi suna kotu. A hankali Kabir ya miƙe cikin kayan shi na lauyoyi wanda suka matuƙar amsar fatar jikin shi. Ya gyara rigar lauyoyin shi ya ce cike da dakiya da jarumta: "Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Kabir Muhammad, ni ne lauya wanda zai tsaya mai marigayi Yarima Habib." Ya ɗan rankwafa alamar girmamawa. Cikin nutsuwa barista Hauwa'u Ma'azu ta miƙe cike da kamala sannan ta ce, "My lord, sunana barista Hauwa'u Ma'azu, ni ce lauya mai kare wadda ake zargi. Tare da ni akwai barista Abdul Jabbar." Shi ma ya rankwafa alamun gaisuwa sannan suka zauna. ‘Yan rubuce-rubuce alƙali ya yi sannan ya ce, "Ko lauyan wanda aka kashe na da bayani?" Ita dai Fatima tunda aka shigo da ita aka tsaida ta inda aka ajiye musu laifi. A inda ake ajiye masu laifi, idanuwanta a ƙasa suke yayin da zuciyar take yi mata lugude. Sai yanzu ne da alƙali ya yi wannan tambayar ta ɗago kanta ta sauke idanuwanta akan Yarima. Take zuciyarta ta yi rauni jin abin da ya ce. "Ina da shi, my lord," cewar barista Kabir. "Kotu na sauraron ka." "Ina so kotu ta bani dama domin in yi ma wadda ake zargi 'yan tambayoyi."
Kotu ta baka dama, barista. A hankali ya taka cike da nutsuwa ya isa wurin da ake tuhumar masu laifi. Sannan ya kalli Fatima Zahra. Wani abu ya ji ya soke sa ga ƙahon zuciyarsa tamkar kibiya. Da ƙyar ya tattaro duk wata nutsuwa tasa da ke neman guduwa daga jikinsa. Ganin yadda Fatima ta fita hayyacinta, cike da jarumta ya ce, "Kotu za ta so sanin sunanki." To masu saurare, za mu dakata a nan. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.